Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dakta, barka da wannan lokaci. Da fatan kana lafiya.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To kamar ko da yaushe ma, yau ma ga mu a ofis ɗin naka. Yau kuma da wane irin larura aka zo mana da bayaninta kuma da maganinta, da kuma shin an taɓa yin wani aiki ne a kanta, da wani nasara kuma aka yi bayan aikin, wani kuma sakamako aka samu daga wajen mutane? Shin wata irin larura ce?
Na zo da tsaraba akan abin da ya shafi ciwon zuciya ta ɗan adam.
Na'am, zuciya dai wacce kowa yana da ita.
Zuciya wacce kowa yana da ita. Cikin yardar Allah an sha zuwan min da mutane tsakanin mata da maza, kuma in ba su magani zuciyarsu, don ba na mantawa. Akwai wata baiwar Allah da aka zo saboda zuciyarta ta ɗan so ta riɓe. Ni dai da ta yi kaki a rumfata, tun da nake a duniya na daɗe ban ji abu mai ƙarni wanda hankali na yake tashi yayin da na ji shi a rumfata. Sannan ta nuna min cewar an yi yawo da ita guri iri daban-daban ba tare da zuciyar nan ta samu sauƙi ta warke ba. Kuma Allah da ikonsa na ci gaba da ɗora ta da magani, Allah ya ba ta lafiya har ma ta riƙa kawo min wasu cikin yardar Allah.
To masha Allah, sai mu ƙara gode wa Allah da Allah ya ba mu kai a matsayin waɗanda za ku dinga taimakon al'umma a ciki. Shin bayan ciwon zuciyar da take ta same ta, ta faɗa maka tsawon wani lokaci ta ɗauka tana ɗauke da wannan larura, kuma sai da ta zo wajenka Allah ya kawo mata sauƙi?
Eh, gaskiya a lokacin ta ce da ni wannan larura ta kai kamar shekara 17 a jikinta, kuma tana faɗi tashi akan neman maganin wannan ciwon zuciya.
To alhamdulillah, sai mu yi wa Allah godiya. To menene alamomin ciwon zuciyar in mutum ya ji ya kamu da shi, domin ya san matakin da zai ɗauka tun kafin a yi nisa?
To, shi alamomin ciwon zuciya, wata idan ta tsananta, dan zan iya ba da tarihi, wata idan ta tsananta abin ya was, ita zuciyar in ba ta iya tace jinin, takan zo da shi gefenta cikin ƙudurar Allah, da ran mutum ya ɓaci za ka ga ya yi aman jini.
Na'am.
Dan na taɓa haɗuwa da matar wani mutum, ita kawai in dai 'ya'yanta suka ɓata mata rai ko mota hawa ta shiga, saboda zuciyarta ciwon ya yi was, kawai za ka ga ta yi aman jini, ta jiƙe ƙirjinta da jini.
Subhanallah.
Sai da ta kai wannan level ɗin, don su waɗanda suka zo su gurina tun makan ciwon yayi girma aka ba shi shawara, sai ce shi ba zai maganin Hausa ba, a taƙaice kenan. Da ya ce ba zai maganin Hausa ba, ƙarshe dai sai da ta kai zuciyarta ba ta iya control ɗin jininta, kuma da ranta ya ɓaci kawai za ta yi aman jini ne. Sai da ta kai wannan level ɗin da aka zo da ita gurina, muka yi alkawari da su, na ɗora ta akan magani. Wannan baiwar Allah ban san iya jama'ar da ta kawo gurina na ba su magani ba, na sashika na ɓangaren guri iri daban-daban, domin Allah ya min wata sutura akan gaskiya, Allah ya min baiwa. An ce ba laifi ba ne idan Allah ya yi maka baiwa ka bayyana ta. Allah ya hore min sanin cuta iri-iri ta jikin ɗan adam, wacce kake zato da wacce baka zato, cikin yardar Allah.
To cikin ikon Allah, a shekarun da ka ɗauka kana yin wannan aikin na taimakon al'umma, akwai wani labari da zaka iya bawa masu sauraro wanda ya taɓa zuciyarka ko kuma ya baka tausayi a tsawon lokacin, kuma cikin ikon Allah ka yi nasara a kansa, wanda zaka iya yin alfahari da shi?
Eh, gaskiya wannan yana da yawa.
Na'am.
Gaskiya kamar sannan da lalle aka ba shi maganunuwa ya ƙi warkewa, kuma na zo na ɗora shi akan magani ya warke, gaskiya ina alfahari da wannan.
Na'am.
Sannan ita wannan matar wacce zuciyarta ba ta iya control ɗin jinin, in ta tara shi kawai da an ɓata mata rai za ta yi aman jini. Fi sabilillahi ni ne na ba ta magani, cikin yardar Allah zuciyarta ta dawo daidai.
Ko ‘'ya'yanta ko wani ya ɓata mata rai, ba ta wannan aman jinin. Sannan mun dawo mun yi abubuwa da su na arziki har a yanzu ɗin nan, tunda sun san gidana, in wani ya ta abin ya taso a kan wani ko a kansu, sukan zo zuwa gare ni.
To, cikin ikon Allah, tunda wannan abin ne na taimakon al'umma, yanzu mutum in yana so kai tsaye ya ji yana fama da wata larura, ina zai zo ya same ka?
To, ni dai ina zaune, ni ɗan ƙaramar hukumar Ungogo ne, ɓangaren yamma, kuma ina zaune a Bacirawa, titin layin Madugu, daura da gidan Alhaji Biliya. Ina nan daga yamma za ka ga an rubuta Kaucin Kaba.
To, a ɓangaren kafafen sada zumunta fa, kamar lambar waya, za a iya neman ka ta WhatsApp ne ko kuma kira kai tsaye?
Eh, za a iya kira na ta WhatsApp, za a iya kira na ta WhatsApp.
A kan lambar waya.
A kan lambar waya ta kamar haka, ita ce 07082432190. Haza wasalam, ku huta lafiya.
To, masha Allah, muna godiya sosai.